Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 9 ga watan Safar, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan Agusta shekarar 2024 miladiya. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane. Sai dai sakamakon tangarɗa na na'ura wannan tasa ba mu samu damar kawo muku shirin ba sai a yau ɗin nan, wanda kamar yadda muka saba har kullum muna tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙungiyar AES ta zama zakaran gwajin dafi a faɗin Afirka da ma duniya baki ɗaya. To a yau dai kamar yadda za ku ji, Muhammad Ataka ya fara da batun mai da zazzafan martani ga ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar, wanda a kullum yake aibata ƙasashen yankin Sahel da ma magabatansu da zarar ya ƙetara ƙasashen duniya akan al'amarin 'yan tawaye. Ya gangara ya yi batu tare da kira ga masana 'yan gwagwarmayan ƙasar Nijar masu amfani da harshen Faransanci da ma Turanci da su tashi tsaye wajen fitowa social media suna kare wannan gwamnati ta CNSP ga ma gwamnatin ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, kan irin al'amarin da yake faruwa a yanzu haka. Ya yi batu akan zancen magabatan ƙasar Senegal, ko mu ce gwamnatin Basiru, wanda ya ja hankalin Afirkawa da su fitar da tsammani wannan matasan za su yi gwagwarmaya don tabbatar da 'yancin Afirka baki ɗaya. Tabbas sun fito sun nuna fuskokinsu fari falo kamar yadda za ku ji ta bakin Muhammad Ataka. A ƙarshe dai ya rufe da batun kammala fitar da sojojin ƙasar Amurka da aka samu nasara cikin wannan mako da ya gabata cikin ikon Allah da kuma jajircewa ta gwamnatin CNSP. Muhammad Ataka ya nuna farin cikinsa tare da ƙara jinjina ga gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin ubanmu kuma shugabanmu Brigadier General Abdurrahman Tchiani. Mai sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken shirin tare da ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Alhamdulillahi, shukran. Godiya ga Allah Ubangiji Madaukakin Sarki, mai kowa mai komi, mai sama da ƙasa. Malam Kabiru, sai ka bani damar waton isar da godiya ta zuwa gare shi. Musamman kai da kake manajan Hausar Mu TV, watakila a matsayinka na manaja ba kai maganar ba. Amma mu da muke 'yan gwagwarmaya da muke amfani da Hausar Mu TV, ka bani damar in shaida ma jama'a cewa mun kai godiya ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, saboda a ranar Subdu ba mu samu damar gabatar da filin Mu Lura Mu Gane, saboda dan matsala da aka samu, tangarda da muka samu bisa kan al'amarin YouTube. Malam Kabiru, sai ka bani damar jawo hankali 'yan uwa masu kamnar wannan tasha cewar a dinga ƙara nuna ƙamnarta, saboda kun san yanayin al'amarin YouTube yadda yake ciki. Akwai makiya da dama wanda suke kiyashi ƙwarai da gaske, ballantana idan an ga ana sauraron ka, abin yakan kawo tangarɗa. To muna fatar duk masu ƙamnar mu, masu sauraron mu a bisa wannan tasha, muna roƙon ku addu'a Allah tuha ma wannan tasha asiri, Allah ba ta albarka. Ga dukkan wanda suke neman su dagargaje ta, su gurfanar da ita, Allah kunyatar da su. Saboda shine na ce Kabiru ka bani dama in faɗi haka. A matsayinka na manaja ka yi matuƙar ƙoƙarinka, ko da yake headquarter ta wato kamfanin YouTube a nan Amurka take. Amurkawa kuma idan kana da gaskiya ba abin da zai samun ka. A lokacin da aka cire mana Hausar Mu TV, Malam Kabiru ya ɗauki mataki.
Na gurfanar da wannan a gaban shari'a tasu, saboda suna da shari'ar da suke yi. Ya kuma faɗi Free Palo ya fito ya faɗi gaskiya. Hausar mu TV ba ta da laifin komi, magana take ta faɗakar da al'umma, jawo hankalin al'umma. Malam Kabiru ya nuna komi da komi abin da ya kamata. A ranar Litinin jiya da ya mani sako ya ce to alhamdulillahi an sake mu, za mu ci gaba da wallafa wannan shiri. Na ce godiya ga Allah saboda komi hannunsa yake, kuma insha ma Allahu Kabiru makiya za su yi kunya. Allah sa an gane. Kamar yadda ka faɗi, ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya, wannan bawan Allah, kamar yadda na ce muku a wani lokaci, ku dinga yi ma bawan Allah Tinubu roƙon Allah, shi ma kuma shi roƙon Allah, saboda mutum ne wanda muka lura a kullu yomin ya yi bulaguro a ƙasashen Turai, aka tambaye shi al'amarin tawaye, al'amarin ƙasashen Sahel, sai kaga yana zargin su, yana zargin magabatanmu, yana cewa abin da suke faɗi ƙarya ne, sai yana shafa ma magabatar mu kashin kashi. Ba so ɗaya ba so biyu ba, wannan minista na harkokin waje na ƙasar Najeriya. Amma a cikin binciken da muka yi muka lura muka gane wannan mutum kamar dai mutanen da suke kai ma talakawa hari, da suke kai ma 'yan sandan mu hari, kamar dai yana da wata hulɗa tare da su, ko kuma yana da wata dangantaka da su, ko kuma da 'yan uwansa ne. Wannan ni na faɗi haka, ni ne na faɗi haka, kuma billahi lazi in rantsuwa ne watakila ba abin da zai samu na, saboda biri ya yi kama da mutum. Wannan mutumin billahi lazi baya kamar ƙasashen nan guda uku suna, saboda suna gallaza ma 'yan tawaye. Shi kuma ina ji yana kamar 'yan tawayen nan, ba 'yan tawaye ba ma za a ce 'yan ta'adda, saboda 'yan tawaye daban ne da 'yan ta'adda, a san a lura da abin da ake nufi. Eh, ba ɗaya ba ne, tawaye da ta'addanci ba ɗaya ba ne. To kullu yomin mutumin nan yana goyon al'amarin da ake. To wannan shi yasa na bincika, na bincika, na bincika, na duba, na gani, da ganin sunan shi, da ganin inda ya fito, da ababen da yake nan yana yi, kai biri ya yi kama da mutum. Wannan kuma magana na ce ni ne ta shafa, ni na yi ta. Eh, ni na yi ta. Ina an gwagwarmaya na harshen Faransanci, 'yan Nijar masu ilimi, don Allah ku dinga fitowa kuma a naku gefe, ku dinga mai da murtali ga irin waɗannan mutane. Kamar irin wannan mutanen su ministan harkokin waje na ƙasar Najeriya, sai ku fito da turanci ku maida musu murtali cewar shugaban ƙasar mu wai Cani ya yi ƙarya, ya ce kaza, ya ce kaza, ba haka ba ne. Alhali abin da Cani ya faɗi duk gaskiya ne, cewar akwai munafukai a ƙasar Najeriya, Turawa, wanda ba da daɗewa ba aka tare su a wata iyaka tsakaninmu da Najeriya. Ga 'yan kwastom nan na Najeriya suna tare da bature guda uku 'yan Amurka, wai sun zo ziyara. Sojojinmu suka ce ba ku ba mu labari ba, ku fita daga nan. Me ya kawo su nasaru guda uku tare da 'yan kwastom na Najeriya, sojoji da bindigoginsu da komi a iyaka? An gwada, an nuna a talabijin ta Nijar, kowa ya gani. Don ku sani, ku tabbata, billahi lazi ƙasashen nan guda biyu, Najeriya da Benin, mutane suna amfani da ƙasashen nan makwabtanmu guda biyu domin su cuta ma CNSP, su cuta ma gwamnatocin nan na ƙasashen nan guda uku. Wannan abin ya tabbata. Shugaban ƙasar mu da ya magana ba ƙarya ba ce faɗi, gaskiya ce faɗi, an nuno an tabbatar da haka. Kenan ku masu gwagwarmaya da harshen Faransanci, ku fito ku hada kuma tashakku a bisa YouTube inda za ku dinga miwa da murtali. Ba kullu yau ba sai mun yi jiran gwarawa 'yan ƙasar Kamaru, 'yan Abuja, 'yan ina ne, 'yan ina ne, su ne suke nan suna kariya, su ne suke nan suna babatu, suna maganganu, suna ba babatu ba, su ne ke magana suna mai da murtali ga abin da mutane suke ce ma magabatan ƙasashen nan namu guda uku. Alhali mu ma muna da masana wanda suka iya yin wannan. Mu muna ta yi iyakatar ƙoƙarin mu ita ce harshen mu na gida, shine muke nan muna yi. Kuma akwai ɗan harshen mu na gida da dama, masha Allah, Hausa a yau idan ka buɗe ko ina Hausa ana nan ana ta yi, ana ta mai da murtali, ana ta shan hankali, masha Allah. Amma turanci na turancin ƙasar mu a sai dai ka gansu sun tsaya bisa kan Facebook ko TikTok ɗan ƙarami an tsaya. A'a, ku huto ku yi tasha kuma taku ta gwagwarmaya. Madalla. Jama'a, kun san ƙasashen Afirka, a wani lokaci mun yi wani babban maholki da muka ga a ƙasar Senegal an kashe wajen mutum 60, fiye da 60 ma, a lokacin da ake gwagwarmayar neman maido demokrasiya, saboda shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya so ya tazarce. A lokacin waɗanda muke fatar su hau mulki gidan kaso ma suke. Allah sa aka huddo su gidan kaso suka hau mulki. A lokacin da suke gwagwarmaya suna adawa, ba abin da ba su faɗi ba bisa kan goyon bayan kwato 'yancin Afirka. Daga gidan kaso ba abin da ba su faɗi ba. Suka ce in sha Allahu idan suka hau iko za su kama ma ƙasar Mali ko ta kakace. Wannan magana sun yi ta. Amma a kwana a tashi a yau Allah ya sa suka samu mulki. A cikin jawabansu, a cikin ababen da suke yau da gobe, mun lura mun gani cewar watan mutanen nan har yanzu ana gidan jiya noman goje. Har yanzu mutanen nan suna bayan Turawa. In ba haka nan ba, ta kaka ne a ƙasar Senegal akwai jakadan ƙasar Ukraine na Ukraine da ya ce yana murna lokacin da aka kai ma sojojin Mali hari a iyaka tsakaninta da Algeria. Ya ce Ukraine ma ta ba da sirri aka yi wannan hadda ma 'yan Ukraine a ciki. Wato shi wannan jakada yana ƙasar Senegal, yana Dakar, ba a ce mai komi ba, kiran shi kawai aka yi aka sha kunnensa. Alhali a lokacin Mali ta tsaye da hulɗa da su, Niger ta tsaye da hulɗa da su, amma Senegal kira kawai ta sha kunnensu ta bar su. Mutumin da kake kamna ta kaka za ka yarda a zo a yi irin wannan maganganu bisa kansa kuma ka gyale? Kenan mu hudda duk wata tamahar cewa wai waɗannan yaran guda biyu za su kama mana bisa gwagwarmayar da muke na tabbatar da haɗin gwiwar ƙasashen Afirka, 'yancin Afirka, musamman AES da sauransu. Babu, mu hudda hannunmu. A jiya shi kanshi Prime Minister ya zo ya sadu da shugaban ƙasar Mali. A lokacin da aka mishi tambaya ya zo ya ce a ai ba haka bane, idan muna magana mu kwantar da hankalinmu, gashi abin da yake nufi, abin da suke nufi hulɗa tsakanin Mali da Senegal tun fil azal akwai, kuma duk wanda yake zai kama Mali hari daga ƙasar Senegal ba za su yarda ba, ba mu sake magana ba, gashi gashi ya kama irin kame kamen shi. To irin wannan kame kamen mun san su, saboda idan ka dandana kujerar iko, kujerar mulki, to in sha ma Allahu harshen ka zai sake, maganar za ta sake, za a sake bayan abin da kake faɗi a lokacin da baka bisa mulki, idan ka hau mulki sake a kake. To shine wannan sun sake. Kada ma mu yi tsammanin wani abu zuwa daga gare su. Mu dogara ga Allah, mu dogara ga kokowar da muke nan muna yi, wadda Allah ya kama mana, muna nan muna yi da goyon bayan al'umma kaf baki ɗaya, da roƙon Allah da attajirai da malamai da shak-shak na duniya na musulmi da suke yi ko'ina. Wannan ababen kaɗai ma sun ishe mu, mu dogara da su. Idan muka dogara da su, in sha ma Allah ba abin da zai samu ƙasashen nan namu, sai dai a ci gaba. Munafiki duk inda yake Allah zai tona mashi asiri, saboda roƙon Allah bai faɗuwa ƙasa. Wannan abin da ake yi a ƙasashen mu wallahi bai faɗuwa ƙasa. Ni dai na fi da shakka wannan ƙasashen guda uku malaman mu ba sa kwana. Babu ranar Allah da bani kallon talabijin ta Niger, ta Burkina, ta Mali, ba a nuno ba gari uku huɗu inda ake ci gaba da sallah, inda ake ci gaba da roƙon Allah. Ko kowace juma'a kullu yoman roƙo ake bisa kan wannan ƙasashe. Allah tsare su, Allah kawo kwanciyar hankali, Allah ka kunyatar da duk wanda zai zo ya tada mana hankali. Kenan mu dogara da wannan abin da Allah ya bamu, kada mu dogara da wannan munafukai waɗanda karnan Turawa ne. Ni na faɗi haka jama'a. Jama'a, kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane a bisa kan Hausar Mu TV. Hausawa ke cewa alkawali kaya ne. Sojojinmu na Nijar da suka hau mulki sun saurari 'yan ƙasa, sun ji kukan 'yan ƙasa. Ɗaya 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 daga cikin abin da 'yan ƙasa suke buƙata ana nan ana biyan bukatun. Bukata ta farko ta gaugawa wadda 'yan Nijar suka ce suna buƙatar gani ita ce cewa Don Allah dan Annabi Nijar, ki ku hudda mana Turawa a ƙasa. Ku kere mana duk wani soji bature da ke ƙasar mu. Dan menene za a kawo mana kwamfanyan sojojin Turai a ƙasashen mu? Muna da sojojin mu, sun iya yaƙi, sun iya komi. Sai mu yarda a zo a girka mana kwamfanyan sojoji a ƙasashen mu? Mutane haka suka yi ta faɗi, haka suka yi ta faɗi. Wannan bayan Allah 15 suka kama mulki, alkawalin da suka ɗauka suka ce in sha Allah haka za a yi. Abu guda muke buƙata gare ku 'yan Nijar, ku fito ga baki ɗaya ku dafa mana. Haka ko 'yan Nijar suka yi. Ini aka yi, a kwana a tashi wuri guda har aka yi tattara 'yan ƙasar Faransa ɗaya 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 suka tafiya su. Wanda suka yi taurin kai suka yi, suka ce su allan baran ba za su bar Nijar ba, tunda Nijar halaliyar su ce, tunda Nijar gadon su ce. 'Yan Nijar kuma suka ce to bari ku gani. Aka zo aka tare hanyoyi kaf, karin kumallon safe bai shiga, ruwan sha bai shiga, duk wani abinci aka tare, har suka kai inda suke cin abincin karnuka. Karewa da karo, Turawan Faransa suka ce to shikenan, mu tafiya zami. Kaɗan kaɗan aka bi su sau da kafa, aka ce to za mu bin ku sau da kafa, amma kuma kar ku bi ta ƙasar Benin, ku bi ta ƙasar Chadi. Suka ce mun amince. Aka yi kira ga kaf ga 'yan Nijar ga baki ɗaya, aka ce don Allah don Annabi ku sa musu ido lokacin da za su wuce, kad ku ta da hankali ko kaɗan, ba ma so mu ji kun yi wani karambani, saboda idan kuka yi wani abu guda za a ganin laifinmu, da ma suna neman laifinmu. 'Yan Nijar ladabi da biyayya da sauraron magabata, ba a ma mutanen nan komai ba. Aka sa musu ido, suka tattara nasu suka tafi proof, ba a bar kowa ba. Na biyu, a kwana a tashi aka ce ma sojojin Amurka kuma ku tattara naku. To amma ita Amurka ba ta da taurin kai, ta sa abin da take. Ba dan ina Amurka ba, a'a. Amurka suka ce to mun yarda da abin da kuka ce, mun yarda da matakin da kuka ce, yanzu ku ba mu wa'adi, ga wa'adin da mu a ganin mu idan kuka ba mu shi za mu tattara namu. Suka ba su wa'adi, suka ce kan nan kan zuwa watan gobe Septemba 15 sun tattara nasu. A yanzu da nake muku magana, makon jiya tuntuni bayan da kamfanyan Yamai aka tattara, kamfanyan Agadas ya kare kaf. Abin bambanci a nan tsakanin sojojin Amurka da na Faransa shine cewar su na Amurka idan suka tattara kwamatsansu, abin da suka gina kamar gidajen da suka gina da kayan aiki kamar da wanda suka bari, ba sa roshe su, ba sa ɗokewa, sai su mika ma sojojin ƙasar mu. Alhali Faransa roshiya suke, in bango suka gina sai kaga sun kawo ɗan karo sun buge bangon, in gina in rumfa suka yi sai ga sun roshe rumfat, in mota suka bari sai kaga sun zo sun murkushe ta. Haka ne. To Amurkawa duk abin da suka yi sun bar shi a nan. Abu guda suka tafi da su, kayan yaƙin su, bindigogin su da motocin su. Amma gidajen da suka gina da babban filin jirgin da suka yi sun miƙa ma sojojin ƙasar mu, sun ce ku ci gaba da aiki, ku ci gaba da amfani da wannan. Ba ɗaya ba ne hankalin, ba ɗaya ba ne. Wai ba dan ina Amurka ba ne nake, a'a. To wannan ya nuna cewa alkawalin da sojojinmu suka ɗauka sun cika shi. Billahi lazi sun cika shi. Wannan abin aka yi shi lami lafiya aka kare. Kenan wannan bayan Allah sojoji 15 ba abin da za a ce musu a yau, babu, ba abin da za a ce musu, sai dai a ce godiya, a ci gaba da musu roƙon Allah, shikenan. Abin da nake so in kare da shi, Kabiru, zan komo bisa kar kasa, wata kasa da ake ce ma Suède. Suède ko Faransanci Suède ake cewa, ban sani ba da Ingilishi, Suédois, okay, Suède. To ita wannan ƙasar da Mali ta tsaida hulɗa tsakaninta da Ukraine, sai ministan harkokin waje na ƙasar Suède daga can ya ce ai tunda kun tsaida hulɗa da ƙasar Ukraine, duk wani taimako da muke baku daga yau mun tsaida shi. Mun tsaida shi. Na daga bakin ƙarshen wannan shekara mun tsaida shi, haka ya ce. Wan shekare shugaban ƙasar Mali ya sa a kiri maza jakadiyar ƙasar Suède da take Bamako, Mali. Aka kire ta, aka ce mata An baki kwana 3 ki tattara kwamatsanki, mun yanke hulɗa tsakaninmu da Suwed. Haka na san magabata na IAS. Haka Niger ita ma ta tsaye da hulɗa ta da ƙasar Ukraine. To, kai ministan harkokin waje na ƙasar Suwed, ina kai harkar Ukraine? Ukraine ya uku ko? Dan an tsaye da hulɗa da Ukraine, kai kuma sai ka ce ka tsaye da taimako. Taimakon menene kuke ba Mali? Menene taimako? Harkar taimakon nan ma da ake ba ƙasashenmu, da ake cewa ƙungiyoyin proje-proje suke zuwa a ƙasashenmu. Zan dawo bisa shi a makon gobe a cikin shirin mu lura mu gane. Saboda ba irin makirci, ba irin munafukcin da ake yi. Turawa suna amfani da wannan ɗan taimakon da suke kawo mana, su kawo ɗan masanin su ɗaya biyu a aika mutane cikin karkara. A ce an zo a gina muku rijiya, an zo a yi ɗan famfo guda, a zo a bar su nan suna ɗauka sirrinmu. Ba abin da ba su yi. Tun da aka haife ni, tun da na fara aikin gwamnati, har na kai inda a yau inda Nijar nake, na yi ritaya ga aikin gwamnati. Na ga proje-proje ake kawowa da dama a cikin karkara. Ban ga abin da suka kulla ba har yau. Ba a kulla komai ba. To Allah ya sa a yau da nake muku wannan magana muna da mulki a Nijar wanda yana nan, ba wani proje da zai zo wanda dai gashi zai mana mugun abu a ƙasa, sai wanda zai amfani ƙasar mu. Wannan shiri ne insha Allah zan kawo a gobe a shirin mu na mu lura mu gane na makon gobe. Alkawali ne na ɗauka jama'a, nace zan dawo a yau Talata. Wannan shiri ya kamata ku saurare shi da asibitin da ta wuce, amma bisa tangarra da muka samu, alhamdulillah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku ci gaba da roƙon Allah. Ga dukkan masu sauraron Muhammad Ataka, wannan tasha ku ba ta ƙarfi, insha Allah za ta kai inda ba a tsammani, za ta kai inda ba a tsammani, saboda Allah muka sa gaba kuma gaskiya muka sa gaba. Jama'a, daga nan nake cewa mu huta lafiya. Allah nuna mana ranar Subdu za ku ji ni ɗauke da wani sabon shirin. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.